Ina yi maku gaskiya gaisuwa irin ta Yesu Almasihu, ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya. Daga nan ni ce mai suna Hannatu a wannan kwana ta wata Yesu Almasihu Allahn gaskiya. Yau na fito musamman in yi ma 'yan uwa da maƙwabta masallata musulman duniya gaba ɗaya, musamman nan inda nake arewacin Najeriya, barka da sallah, barka da shan ruwa, barka da cika watan azumin watan Ramadan lafiya. Ina ma kowa fatan alheri a cikin sunan Yesu. Barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah. In akwai ma wanda za su turo min nawa barka da sallah ta waya, a shirye nake hannu biyu in karɓa. Barka da sallah. Kuma ina amfani da wannan zarafi na wannan sallah, ina wa kowa murna wa'anda daren kwana 10 na daren ganin Lailatu, wa'anda suka samu suka ga Lailatu, ina maku fatan alheri. Wa'anda suka ganta ba su ji tsoro ba, domin yadda nake jin koyarwar ku, wa'anda suka ganta suka firgita suka ji tsoro suke haukacewa, wa'anda kuma ba su ji tsoro ba shikenan an tsame su daga talauci da iya rayuwarsu. So ina ma kowa fatan alheri. Wa'anda suka samu suka ga Lailatu, ina maku barka. Wa'anda kuma suka ganta suka firgice kuma suka haukace a wannan wata, min ina mai addu'a Yesu Almasihu ya gamu da su, ya warkar da su, ya kuɓutar da su a cikin sunan Yesu. Kuma ina so in tabbatar mana da cewa wa'anda ma ba mu ganta ba, wani abin, wani hanin ga Allah baiwa ne, wani hanin ga Allah alheri ne. Wanda ya kamata ka gani shine mai ceton duniya, wanda ya zo ya ba da ransa domin ka, domin zunubanka, domin ya ‘yantar da kai daga cikin duhu zuwa cikin haske, daga ƙangi na bautar Iblis, daga ƙangi na bautar zunubi zuwa ‘yanci na ceto. Sunansa Yesu Almasihu. Sunansa Yesu Almasihu. Yawancin ku masallata kuna kiran shi bisa ga cewa ku shine Isa, Annabi Isa. Amma mu da yake ba mu san ma'anar Isa ba, muna jaddada cewa sunan shi Yesu Almasihu. Mun san ma'anar Yesu, mun san ma'anar Almasihu. Kuma ina so in tabbatar mana da cewa wa'anda ma suka ga Lailatu, Lailatu ba ta da aljanna, ba za ta kai kowa aljanna ba. Lailatu aljana ce, aljanu ba su kai kowa aljanna. Duk kuma mai hudda da su ba zai shiga aljanna ta Yesu Almasihu ba, aljanna ta gaskiya. Saboda haka ina kira gare ku yayin da nake maku barka da sallah, ina kiran ku cikin zuwa cikin ceton Yesu Almasihu. Har yanzu yana ƙaunar ku, shi mai ƙauna ne, yana ƙaunar ku kamar yadda mu ma Kiristoci muke ƙaunar ku, muna taya ku murna. Shi ya sanya mana ƙaunar ku cikin zuciya. Shi ya sa muke ƙaunar ku, kuma muna ƙaunar ku da ceto ne, muna ƙaunar ku da abin alheri ne, domin akwai rayuwa bayan wannan duniya. Wannan rayuwar tafi wannan. Wannan rayuwar ita ake shirya mawa. Duka duka kwana nawa za mu yi a duniya? In ka shekara 120 a duniya, duka kamar cikin cokali ne in za a kwatanta shi da madawwamiyar rayuwa bayan wannan duniya. Bayan wannan duniya akwai madawwamiyar rayuwa, ko cikin kunya da ƙunci, ko cikin ɗaukaka da daraja. Idan kana so kai madawwamiyar rayuwa cikin ɗaukaka da daraja, sai ta hannun Yesu Almasihu kaɗai. Shi ya ce shi ne hanya, shi ne gaskiya, shi ne rai. Ba mai zuwa wurin makaɗaici sai ta wurinsa kawai. Shi ne kaɗai hanyar ceto. Sauran addinai, sauran alloli za a yi maka alkawarin abubuwan duniya, kayan alatu, annashuwa na wannan duniya, amma ba tabbacin ceto. Wanda kawai ya zo ya ba ɗan adam tabbacin ceto 100% sunan shi Yesu Almasihu. Addu'a ta shine ko cikin wannan shagulgula na sallah da kuke yi, bari Yesu Almasihu ya bayyana gare ku, bari ku gan shi, ku ga zatin shi. Ina gayyata ku, ku zo gare shi, ya ba ku salama. Menene ya riƙe ka? Wani ƙangi kake ciki? Ƙangin bauta na Iblis, shaye-shaye ne, ƙwaya ne, wiwi ne, giya ne, zina da fasikanci ne, luɗi ne, maɗigo ne.
Kowane irin ƙangi ya ɗaure ka, kana ganin ka san cewa wannan abun ba kyau, laifi ne, kuma ka kasa bari. Kisan kai ne, zub da jini ne, Yesu yana kiranka, Yesu yana kiranka, Yesu yana kiranku. Ku zo ga cetonsa, ku zo ga ni'imarsa, ku zo ga cetonsa. Ni 'yar saƙo ce, ina miƙa wannan saƙo gare ku. Ina kuma ce maku barka da sallah, kuma ina gayyata ku, ku zo ga Yesu. Shi kaɗai ne mai ceto, shi kaɗai ne hanyar tsira. Alherin wannan wata na Ramadan da kuka kammala, bari ku same shi ta hanyar ceto a cikin sunan Yesu. Kuma kwanan nan Kiristoci za mu yi, muna gab da bikin Ista. Bikin Ista muhimmin biki ne, sati ne wanda Yesu ya yi, ya bayar da kansa hadaya, satin mutuwarsa da tashinsa. Lallai, lallai ya mutu domin zunuban mutane duniya gaba ɗaya. Lallai, lallai kuma ya tashi, kamar yadda zunubin mutum guda Adamu ya shafi dukkan ɗan adam, duk wanda ya shigo wannan duniya ɗan adam. Haka kuma adalcin mutum guda, Yesu Almasihu, ya kawo ceto ga dukan duniya, amma fa sai wanda ya karɓa, sai wanda ya yarda. Ina ƙarfafa ku, ku nemi Littafi Mai Tsarki na Kirista. Akwai na Hausa, akwai na yarurruka da yawa, akwai na Turanci, akwai na Fulatanci. Ku karanta, ba da niyyar neman abin gardama da Kiristoci ba, amma da niyyar neman gaskiyar al'amari. Gaskiyar al'amari. Shin wane ne Almasihu da gasken gaske? Wane ne Almasihu? Kirista na cewa shi ne Allah mai rai. Ku kuna cewa annabi ne kawai ba Allah ba. Amma ka biɗa daga wurin shi. Kana sallan nan sau biyar a yini, ka yi magana. Ka yi magana da, ka ce, "Ya Allah wanda ka halicce ni, ka bani fahimta, shin wane ne wannan Almasihu?" In dai za ka yi wannan da gaske, kana sallan nan sau biyar a yini, kuma kana roƙo a bayyana maka ainihin matsayin Almasihu, na ba da gaskiya za ka gani kuma za ka sani. Ina maku addu'a, Ubangiji ya ba ku ikon karɓa daga nan zuwa azumi mai zuwa. Bari iya wa'anda Ubangiji ya maku katari ku samu wannan ceto. Bari ku, ina maku addu'a ku samu ƙarfin hali na karɓar wannan ceto a cikin sunan Yesu. Sai na sake zuwa gefen ku kuma a wannan tasha ta Yesu Almasihu Allahn gaskiya, a yi bukukuwan sallah lafiya. Barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah. Allah maimaita mana. Kada a manta a aiko mani nawa a goron sallah. Thank you. Sai an jima.